Sannan a zo wuri kaza ana cin mutane, wuri kaza ana kaza, wuri kaza ana kaza, a gyara. To malamai, ku je ku yi mana addu'a, mu mun yi namu aikin. Wallahi jama'a, an yi taron last week, ba a gayyace ni ba. To kun ga ashe ba da gaske ake ba. Ko kun fahimta jama'a? Ba zuwa za mu zagi wani ba, a'a, matsaloli ne, matsaloli da badakala. Yanzu duk wannan hayaniyar da ake akan Faruku Lawal ko, wallahi munafunci ne. Duk wanda baka tunani, tun daga na sama har mabi da su har zuwa ministocin man fetur ɗin, dukkansu da hannunsu a badakalar. A ɗauko ta, mutum nawa ta raunata? Kai ka san wannan badakalar an fara ta tun ranar farko da Obasanjo ya rusa hukumar man fetur. Ka tuna lokacin Abacha, lokacin da aka sa wata hukuma, aka sa mata PTF, wato hukumar da ke tattara rarar riba ta man fetur. Me ya faru? Ana siyan man fetur misali ₦50, sai aka ce 'yan Najeriya ku yi haƙuri, ya zama ₦55. Wannan naira biyar biyar ɗin riba ce za a rinka tarawa, ana yi muku titi, ana yi muku makarantu, ana yi muku kaza. Duk badakalar da za a ce Abacha ya yi da shi da Buharin shi, amma dai an gani a ƙasa ko ba a gani ba? An gani. Da Obasanjo zo sai ya rusa hukumar. Da ya rusa hukumar, an cire muku naira biyar biyar ɗin? To ina wannan biyar biyar ɗin? Tun daga nan ta fara. Idan aka ce za a yi gyara akan hukumar man fetur kaɗai, sai an ciyo kwalar Obasanjo. Ka tuna lokacin Obasanjo, in ka zo za ka sa katin MTN, ya kake sawa? Kana sa *555*1 sannan star. Ka san wannan 1 ɗin ma'anarta a cikin communication? Wani kuɗi ake yankewa ana sawa a aljihun Obasanjo. Yanzu baka ga ba a sa 1 ɗin ba? Katin baya shiga? To mutum nawa aka zalunta? Ka san miliyan nawa aka rinka bashi a yini ɗaya? Jama'a, wannan fa kaɗan ne. To idan za a bar mu mu zo gaban shugaban ƙasa mu tsaya mu faɗi wannan, ba ni buƙatar ni a bani kuɗin mai ba, inda ban sani ba Abuja. Zan iya kai kaina ko ina da ikon Allah, zan iya fitowa, ina da wurin kwana.